Based on few years nawa tun da an haife ni addinin Christianity har zuwa har na zo na rungume kiran pastonci, har zuwa yau shekara 15 na cikin addinin Krista kam, bisa ga karatun da na yi duka, na yi discovering cewa comparison da nake ji, tafsir da nake ji, da su messages da su wannan nan ba, na san akwai confliction. Kuma gaskiya confliction din kuma na zo na kuma na tantance, na san cewa kai, wannan fa gaskiya ba tafiya a ciki. Akwai abubuwa da yawa a Bible wanda na zo na gane bisa ga in short, tsarin Qur'ani, tsarin Bible. Tsarin Qur'ani, Qur'ani guda ɗaya ne a duniya.
Masha Allah.
Bible kuma tana nan, a ce maka wannan King James da su wannan da su wannan da su wannan ba.
King James, easy to read, Duka.
Yawa.
Masha Allah.
Waɗansu kuma organization kuma za su ce maka cewa wannan Bible ne sun fi amfani da shi, ba su yarda da wannan ba.
Yarda da shi.
Wannan church kuma sai za su ce maka cewa ba su yarda da wannan ba.
Church Bible na Catholic Church daban ne. Na Deeper Life daban ne.
Yawa, wannan zai ce maka cewa su kan sun fi wannan ba, amma
Masha Gaskiya. Ya. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai na duniya gaba ɗaya, Abdullahi Divine Aliyu Zin sunana. Yau 27 ga watan 6 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Musulunci ta samu karuwa kamar da muke gaya muku a nan jihar Taraba. Alhamdulillah, babu ranan da ba a musulunta. In ba a musulunta a nan ba, za a musulunta a can. Mutane suna ta trooping into Islam a Taraba State, insha Allah. To, yau ma, yau Juma'a, Allah ya azurta mu da wani bawan Allah. Shi doctor ne, veterinary doctor ne, sannan pastor ne shi na Redeem ko Redeem People Mission ko RCCG. Pastor ne a Redeem People Mission, masha Allah. Gashi nan za mu je gabatarwa daga bakin shi, sannan ya gaya mana menene ya sa shi ya musulunta, sai ya gaya mana a taƙaice, masha Allah, don muna da mintuna ɗan 7 ko 8 haka. To, ɗan uwa, za ka gaya mana sunanka da matsayinka a church da sunan church ɗin, sannan me ya sa ka musulunta. Sannan wanda yake kusa da shi shine Muhammad Nafiu, abokinsa, insha Allah. Yau ya karɓi musulunci a masallacin Datta ko? A masallacin Dr. Jalo, Mala Hassan ne ya bashi musulunci. To, za mu ji daga bakin shi, insha Allah. To, bismillah.
To, na gaishe mu duka. Ni ne mai suna Dr. Pastor Tino Emmanuel.
Masha Allah.
Ni veterinary doctor ne by profession.
Masha Allah.
Kuma ni pastor ne da Redeem shekara ɗaya har 15.
Masha Allah.
Yawwa, na yi karatun Bible har na kai theology level with different categories.
Masha Allah.
But a tafiyan ɗin shine gaskiya addinin Musulunci, I've come to discover that addinin Musulunci is the best religion in the world.
Masha Allah.
Due to na yi comparisons based on fact, gaskiya na san cewa addini din addini ne wanda karbebe ne.
Masha Allah.
Kuma duk wanda yana cikin addinin Musulunci baya wurin din da hatsari.
Gaskiya.
Yana wurin din ne saboda ya san mene yana yi.